Babu shakka a yanzu haka dai a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi, tsakanin mai gidan Ma'u wato Kasim da Yaya Mudan suna ta faman ɗauki ba daɗi wajen wacce zai aura. Shin Yaya Mudan ne zai ɗauki Ma'u ko kuma dai mai gidanta ne Kasim na wajen aiki zai auri Ma'u? To dai bari ku ji irin cakwakiyar da take shirin faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi, inda mahaifin Ma'u dai ya kasance mayen kuɗi, wanda kuma babu shakka in dai za ka bi shi da kuɗi to tabbas za ka iya samun ɗiyarsa. To a yanzu haka dai amaryar da mahaifin Ma'u ya yi yana matuƙar haƙuri da ita, da kuma sauran matan nasa suna bala'in haƙuri da su. Babbar cakwakiyar da take shirin faruwa shine tsakanin Kasim da kuma Yaya Mudan, inda a yanzu haka dai Ma'u ta fara canjawa daga halin da take na wanda aka santa da shi, wanda a sanin da ne masu kallo idan kuna bibiye da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi, kun san cewa Ma'u mutuniyar kirki ce mai kawaici, mai sanin ya kamata, mai kuma bin umarnin iyaye. To a yanzu haka dai mafi sauyi da aka samu a wajen Ma'u ta dalilin wato matar Yaya Mudan, wacce matar Yaya Mudan ita ta fara canza Ma'u ganin yadda Ma'u take bala'in son Yaya Mudan. Haka zalika uwar gidan Yaya Mudan ta yi alwashin cewa babu wanda ya isa ya auren mata miji ko kuma su zauna tare, kai hatta ma idan ta ga kana magana da mijinta za ta iya ɗaukar zafin kishi ta yi ma duk abin da ta so. To haka zalika ta je ta samu Ma'u ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, sakamakon cewa duk dai ta rabu da Yaya Mudan. Wannan dalilin ne ya sa Ma'u ta ƙara jin cewa Yaya Mudan tana bala'in son shi, sabida ta ga wai shin wannan uwar gidan nasa me za ta iya yi a lokacin da aka ce sun zama su su biyu. Duk wannan fuffukar da take yi a cikin wannan shiri, shin za ta iya fitar da Ma'u daga cikin gidan nan ko kuma dai ba za ta iya fitarwa ba? Inda a yanzu haka dai Kasim ya yi matuƙar nuna wa Ma'u damuwarsa da kuma rashinta a kusa da shi, inda ya mata alƙawarin cewa zai aure ta kuma zai ba ta kulawa 100% kamar dai kalaman Yaya Mudan a baya, inda Yaya Mudan yake cewa shi ma dai zai ba ta kulawa 100% kamar yadda tsohon mijinta ya ba ta kulawa, kuma zai riƙe 'ya'yanta fiye da yadda zai riƙe nasa. Wannan kalaman shine kalaman Kasim wanda ya yi matuƙar jan hankalin Ma'u da kuma jin cewa hankalinta ya fara rabuwa gida biyu. Shin wa za ta ɗauka tsakanin Kasim da kuma Yaya Mudan? To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniya.